Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yi jana'izar wani jami'in civil defense da wasu zaune gari banza suka birma wuƙa a ciki sanda ofisa ke kan hanyarsa ta tafiya aiki. Allahu Akbar. Za ku ji yadda rabon taki a ƙaramar hukumar Dala ya bar baya da ƙura sanda wasu ke zargin an sha su basilla wajen rabon takin, yayin da 'yan mowa aka cika musu buhu, 'yan bora kuwa ko oho. A karo na biyu cikin makon nan an yi jana'izar wani matashi a unguwar Ɗorayi da wasu ɓarayin waya suka hallaka, babu laifin tsaye ballantana na zaune. Muna tafa da rahoton yadda wani aboki ya haƙo gawar wani abokinsa da sunan cewa tsananin shaƙuwar da suka yi ba zai iya haƙura, yana ji yana gani abin ne abokin ba, wai gara ma ya haƙo ko da ƙasusuwansa ne, alabashi ganinsu ya ci gaba da kwantar masa da hankali. Wannan fa shine tashin hankali, wai gobar gemu. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kasuwar Shuwarin da ke cikin ƙaramar hukumar Kiyawa can a jihar Jigawa, a inda rahotanni ke bayyana yadda wasu matasa suka hallaka wani jami'in hukumar tsaron farin kaya na Civil Defense a lokacin da yake kan hanyar sa ta tafiya aiki. Kakakin hukumar a jihar ta Jigawa ASC Badaruddin Tijjani ya bayyana cewa an kai wa jami'in harin ne a lokacin da yake bakin aiki a jiya Litinin, wanda kuma cikin rashin sa'a har dai suka cin masa. Ya ce maharan dai da ake zargin suna ɗauke ne da wuƙaƙe sun farwa jami'in nasu wanda suka yi masa mummunan rauni a dokin wuyansa, nan ko take jini ya ɓalle, yayin da ko kafin ma a je asibiti ta Allah ta kasance a kansa. Kakakin hukumar Civil Defense ɗin a jihar ta Jigawa ya bayyana cewa marigayi Sufeto Bashir Adamu Jibril ma'aikaci ne a sashin bincike na hukumar da ke jihar ta Jigawa kuma jajirtacce mara tsoro, ya gamu da ajalinsa ne a hannun waɗannan maɓarnata. To sai dai ya bayyana cewar hukumar za ta tabbata an kamo su tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace. Daga jihar ta Jigawa kuma bari mu dawo nan Kano mu kuma leƙa unguwar Ɗorayi, nan ma dai duk uwar ɗarin ce yadda aka yi jana'izar wani matashi da al'ummar unguwar suka ce ya cin masa'i ne lokacin da wasu matasa da ake kyauta da zaton barayin waya ne suka cin masa har ƙofar gidansu. Wani ganau da ya shaida wakilin mu Ishaq Sani Dambazau ya yi masa ƙarin haske kan yadda al'amarin ya kasance da har lokacin da aka yi jana'izar marigayi.
Ɗorayi ƙarshen waya layin Uga, da misalin ƙarfe 12 na dare yara 'yan daba suka fito da makamai suka zo suna ƙwace, sun yi atayin balle shago na waya ba su samu nasara ba. Maci kuma wannan yaron da suka samu suka kashe a hanya suka haɗu da shi suka ƙwace mai waya. Yanzu haka yaron yana nan a kwance a gida, an mun kira 'yan sanda sun zo sun ɗau hotonsa, an ɗau rahotanni da komai da komai, muna jira mu ga sun ba da dama a binne shi. Eh, labewa suka yi bayan an kore su, labewa suka yi a tsallake, akwai wani masallaci a tsallaken titi, to anan suka ɗan laɓe sai suka dawo. To shi kuma yaron ya dawo ya tsaya a daidai gurin yana zaune yana danna wayarsa, su kuma mutanen yaran suka dawo suka rasa shi, suka dinga soka mai dan buda, kuka ta fi shida a jikinsa. Ai duka abin da ya faru bai wuce a minti 5 ba, da kora sun da aka yi da dawo wasu bai wuce minti 5 ba. In ga ku kafin jami'an tsaro su zo, ai mai faruwa ta.
Ko a jiya ma dai mai sauraro mun kawo maka rahoton yadda mata iyayen giji a unguwar Kofar Mata a nan Kano ke kukan cewa matsalar faɗan daba na neman tashin su daga unguwar ma baki ɗaya. Har ma dai kuka ji yadda wata baiwar Allah dattijuwa ke cewa har cikin gidanta saboda tsageranci waɗannan ɓatagar suka faɗo. Sai dai babban fatan su hukuma dai ta yi abin da ya dace, domin kuwa dai babu wani takadari da za a ce ya fi ƙarfin doka. Sai dai daga bisani rundunar 'yan sanda a nan Kano ta tabbatar da cewa salon nan da ta ɗauko na yaƙi da ɓarayin waya har ma da 'yan fashi mai taken Operation Kukan Kura, unguwar ta Ƙofar Mata salamu alaikum. Domin kuwa duk wani takadari a unguwar ta Ƙofar Mata har da kewayen zango ko dai ya haƙura ya daina ko kuma dai ƙarshe haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Yanzu kuwa bari mu tafi rahotonmu na gaba mai taken in za a gyara a gyara, yadda wasu al'umma a nan Kano mabambanta suka bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan yadda ake tangwarma, musamman ma dai idan aka zo auren zawarawa, duk da yake dai dalilan da ya sanya wasu ke kyamar auren zawarawan ta bambanta, yayin da wasu ke cewa ai zawarawan idan su abu ɗaya yake a goge, 'yan kuɗi kaɗan ba sa isassu, sai sun karɓa sun lasa sun yi hani'an kafin ma dai su nuna ya isa haka, daidai lokacin da wasu ko ke cewa ai ba gaba ɗaya ka tara ka zama ɗaya ba.
Da yawa akwai wanda sun yi sabo, dama suna ɗan sana'a a waje, to kuma in miji ya kai su gida, ɗan abin da suke samu a waje ba kowace bace za ta iya haƙuri in bata samu wannan abin ba ta zauna. To tana hangen wannan abin da take samu a waje, sai ki ga ya sa ta kasa wannan zaman auren. Su ma mazan suna da nasu matsala. Ta iya yiwuwa mutum yana da wata mace, ya ga mace kawai a titi tana yawo, ya je ya auro ta, to ba zai ba ta hakkinta yadda ya dace ba. To sanadiyar wannan abin shi ma zai sa ta kasa zaman auren.
Za ka ga matasa da dama wasu riƙon kansu ma ya musu wahala, balantana su ɗau nauyin wani. Abubuwa na rayuwa ya yi wahala, ga tsada, ga yanayin gidan haya, baka da abin da zaka ci. Wani aiki yake yi a inda yake aiki, sanadiyar haka an kore shi.
Idan dai za a gyara, a gyara tun kafin lokaci ya ƙure. A nan kuma manoma a ƙaramar hukumar Dala sun koka bisa rabon takin da aka yi a Dalan, abinda suka kira da rashin adalci, an kuma nuna wariya da son kai a lokacin rabon takin. Yayin zantawar makarayen da wakilin mu Isaac Sani Dambazau, sun bayyana cewar in dai a haka za a ci gaba da rabon taki a jihar Kano, gwara dai baki ɗaya ma a haƙura a daina, domin kuwa waɗanda aka bayar domin su baya zuwa gare su. Tun da fara dai manoman sun ce asalin rabon takin da shugaban karamar hukumar ta Dala Honorable Siraja Imam ya tabbatar musu da cewa shine guda 50 a kowace mazaɓa, amma sai kansiloli suka ƙi basu wancan kaso, kuma daga bisani ma suka shaida shugaban karamar hukumar ta Dala cewa abin da ke faruwa, ya ce zai ɗauki mataki, sai dai har ya zuwa yanzu shiru kake ji, babu wancan batu.
Shi dai kamar abin da gwamna ya ce ko ta lokal gamman ga abin da aka bata, kuma dan manoma aka ba su, ba dan wani abu ba. Amma da ya zo karamar hukuma kuma sai aka kama wasu rabe-rabe. Mu abin da muke gani gaskiya, wannan abun maimakon a bada 100 aka ce ma 50 za a bayar, aka komo aka ce 25 za a bayar, aka komo aka ce ma ba za a bayar ba. Dan dai ni kamar ni ɗin nan unguwar Yalwa nake, manomi ne kuma rani da damuna, saboda haka ni ba abin da ma na samu da sauran kuma duk wanda muke a cikin ƙungiyar mu ɗin nan ba wanda abin da aka samu na takin nan. An laɓe da manoma ne kawai dan a ba wasu kuɗin, ba dan mu ake yi ba. Kuma ni da roƙon da nake da ma za a ji ni, wallahi a daina raba taki.
Sai dai ɗaya daga cikin manoma kuma dattawa ƙaramar hukumar ta Dala, Kabir na Congo, ya bayyana cewa da dukkan alamu irin muzurai da murza gashin bakin da kansiloli a yankin suka fara nuna musu sun ma da rai daga samun takin da aka yi masa alkawari, duk kuwa da cewa mai girma gwamna da kansa ya ambata haka.
Sana'a ta noma, aiki na noma, kuma noma shine abin da zan iya zara takobi in kare mutuncinsa. In yi kira ga kawunsilolin karamar hukumar Dala, kuma in yi kira ga manoman da suke karamar hukumar Dala. Councilors, ku kau da kai ga barin abin da ba naku ba, ku ba wa manoma takinsu akan lokaci, domin yanzu ne lokacin da suke buƙata. An yi taro an bayar, an gaya mana adadin abin da aka bayar, an gaya mana adadin abin da zai bar hannunmu, an gaya mana abin da zai zo hannunmu, mun kuma haɗa lissafi, mun tara mutanen nan mun gaya musu ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, saboda haka za a baku. Yanzu kun zo kun ce kun cinye. Kai tsaye wani kansila yake cewa da shugaban ƙungiyar manoma Dala, yake gaya masa, malam ba mu da taki, kar ma ku sake tunanin tambaya.
Sai dai daga bisani wakilin namu Ishaq Sani Dambazau bai kasa a gwiwa ba, ya sake tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a dangane da koken waɗannan manoma domin dai jin nasa ba'asin. Sai dai mai taimaka masa akan kafafen yada labarai Muhammad Garba Usman Ramos ya bayyana cewa iya bayanan da ke hannunsu, koken waɗannan mutane dai babu ƙanshin gaskiya a ciki.
Cewar ba su taki ba, wannan ba gaskiya ba ne. An ba da taki, kuma magana 50 ba 50 ba ne, 100 100 aka ba da kusan kowace mazaɓa.
Kuma ku daga bayanan da suke hannunku kun tabbatar da abin nan ya je hannunsu?
Ya je, domin alhalin kusan mun ga manoman kuma suna ta son barka, suna ta godiya, suna ta jin daɗi, don akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda aka ba wannan takin sun yi kafa da kafa sun zo sun yi godiya ga shugaban ƙaramar hukuma.
Domin kuwa tun da farko yadda mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya wasafa za a yi rabon wannan taki, haka kuma aka yi shi ba tare da an nuna son kai ko kuma wariya ga wani ba. A don haka ne ma a ce wasa suna kalubalantar wanda duk ya zargin an yi wani abu mai kama da hannu ya san na gida a yayin batun rabon takin a karamar hukumar ta Dala. Yanzu kuwa sai jihar Bauchi, inda rundunar 'yan sandan jihar ta cika hannu da wani matashi da aka kama shi rana tsaka ya je wata makabarta a inda ya tono kasusuwan gawarwakin wani matashi abokinsa. A bayanan farko da rundunar ta tattara, ta bayyana cewa ta gano wannan matashi ya yanke hukuncin zuwa makabartan ne domin tono gawar abokin nasa bayan tsawon lokaci da suka rabu, yayin da dawowarsa gida kuwa ke da wuya aka shaida masa cewa ya abokin nasa ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa Zarge-zargenta sun tafi ne yadda duniya a halin yanzu babu gaskiya, yara 'yan ƙananu za ka same su a cikin sha'ani na ƙungiyanci, don haka ne ma daga bayanan farko ba za ta yadda da wannan ɗan takife ba.
Laifin da na aikata akan abokina ne, magana ta domin Allah, na wanda ni kaina ban taɓa tsammanin cewa haka za ta faru in zo nan ba. Sabiya tun da nake a rayuwata ni dai ban taɓa zuwa nan gurin ba har ga Allah. Na fita neman kuɗi, shi ma ya fita, akan za mu dawo lokacin in za a yi sallar azumi, kowa zai dan samu kuɗin da zai dan sai kaya, dan samu kuɗin da zai dan yawo dai a dan cikin gari hakan nan. Sai na ji labarin cewa ya rasu, amma asdan yayi. Da ya asdan ne kuma ya ɗauko kafa in dawo garinmu, dan dawo garinmu har ga Allah ni ban gan shi ba, ban ga gawan shi ba har ga Allah. Ni dai na je ni makabartan mu, in je ni makabartan mu ga sabon kabari, tun ina zuwa in je ni in gan shi, ina zuwa ina kallon kabarin sa in tafi. Da aka ce an kai shi washe gari da na je ni sai na ga sabon kabarin. To da in ga sabon kabarin sai in ji a raina kawai shine sabiya da ai ba a jima da kai shi ba. Har ga Allah ba da garantin cewa shine, magana ta domin Allah. Ni dai kawai dai in je ni in tsaya ne, in tsaya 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 in kare mai kallo, in tuna abin da muka tare yadda muka yi da shi. Sabiya da har sana'a mun yi tare da shi, rayuwa mun yi tare da shi, ɗaki ɗaya. A rantse da Allah tun ina zuwa in je in gan shi, har zuciyata ta raya mun ture shi, turi kabarinsa, in ciro san jikinsa. Sabiya da kawai ni kawai ko da yaushe in na kalli wani abu kawai ni kawai na kallon sa, kawai wani abu kawai gani nake yi yana tare da ni. Da Allah na annabi kar ku raba ni da shi. Dan tona shi gashi nan na gani a shi wansa, amma ban isa ware cewa wani kashi ta ina yake, ta ina yake ba. Ni dai na ɗauki wani sabiya da gashi nan duk ya ɗan fara samun matsala ma, duk ya ɗan ruɓe kabarin shi ma duk ya ɗau ya samu matsala. A haka ne ɗauki wani abu ke yawo da shi, na yawo da shi ko ina, duk inda nake ina tare da shi. Kewansa da nake yi ne yasa kawai in ɗauki ƙashinsa ina yawo tare da shi kawai. A matsayin kawai in na kalli wannan abun kawai shine kawai nake gani. Har ga Allah na ji daɗi a raina ni dai a wannan lokacin, amma a yanzu haka kan na yi ladaman yin hakan. Na roƙi alfarma kuma ina so in maida shi dan Allah. Ni dai ba abin da nake sha. In ce ga lokacin ba, ban san ce ga time ɗin ba. Kawai za a ce ai na je na ta wani kabarin abokina sai gashi Allah ya tona mu asiri.
Sai dai daga bisani kakakin 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa wannan matashi dai ɗan takife yana hannunsu, za kuma su ci gaba da bincike, kana daga bisani abin duk da ya yi su miƙa shi gaban kotu.
A ta jawabinsa ya ce shi yana aiki a garin Fatakwal, ya ji labarin rasuwan abokinsa, ya taso tun daga garin Fatakwal ya garzaya ya zo garin Bauchi, ya wuce Darazo. Ya je yana tona kabari, ga kwakwalwar mutum kuma ga kayukan mutane, ga hannukan, ga skeletal ɗin mutane har suna wari a hannunsa, kuma aka kama shi red handed da wannan abu. To abin mamaki shine shi a jawabi ta bakinsa akan cewa soyayyen da yake tsakaninsu. To mutum ya mutu, wanda soyayya zaka masa? Ai mutum da ya mutu ba wani wanda yake son sa sai Allah da ya halicce shi. So kai da dan adam wani soyayya zaka masa wanda yafi wannan? Kuma muna nan muna yin binciken kwaf dalilin da ya sa aka same shi a wannan makabarta, ba don komai ba, saboda in ka duba yanzu zamani ya canja, aka samu yara masu ƙananan shekaru suna cikin tsafi. To muna nan muna cikin fara da bincikenmu, in muka same shi da wannan za mu gurfana shi gaban kotu.
To masu iya magana dai kan ce, Ubangiji ka kare mu da faduwar kuttun fitsari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ishaq Sani Dambazau, sai kuma Ramlatu Labarantanku. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.